Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Menene Abin Yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, to me hakan ya amfanar miki da shi yi Mahanur? Kin san irin tashin hankalin da kika ƙara jawo ma kanki da duk mutanen da al'ummar da kike yunƙuri tare da faɗuwa da tashi a kansu? Me kike son cewa? Ina shaiɗanin yake? Shi nake son gani. Ina da yaƙini da tabbacin cewa rayuwarsa, ina nufin ajalinsa, yana hannuna, ko dai ni ko shi. Na ƙarasa miƙewa zaune sosai, sai a lokacin na fuskanci canje-canje da suka wanzu a filin falon. Duk wata ɓarna da na yi babu ita, duk an gyara su. An maye gurbinsu da sabbin kaya. Muryar da na tsinkaya a kunne na ce ta dakatar da ni, wacce ta sa na miƙe tsaye ba tare da na jira komi ko duba da yanayin da nake a ciki ba, duk da tarin tsamin da jikina yake min da kuma ƙananan ciwukan da suke a tare da ni ba su sa na fasa yunƙurin abin da ke a raina ba. Ban son taurin kai da rashin ɗaukar shawara. Ban so taurin kai da rashin ɗaukar shawara suka yi rinjaye a kanki ba. Na ji matuƙar baƙin cikin hakan, ban so kika bari alaƙar da ke tsakaninmu da ke ta juye ko in ce ta rikiɗe ta koma ɗaukar fansa ba. But amma ba matsala, tunda haka kika so kuma kika zaɓa, don haka ki jira abin da zai biyo baya. A tunaninka da akwai sauran tsoro ko shakkarka a tare da ni, to ka yi babban kuskure, kuma zan tabbatar maka da hakan. Kai sai ka yi da ka sanin bari na a raye, sai na sa ka yi kuka da idanunka. Tabbas sai na zame maka ɗan hakin da ka raina kuma raina kama ka gaigayya. Sai na bi kadin haƙƙin ‘yan uwana da duk ahalin da ka sa na cutar da su kuma. Ya dakatar da ni ba tare da na ƙarasa magana ta ba. Cool down, baby. Duk abin bai kai ga haka ba. Don haka ki daina wahalar da kanki tun yanzu, domin wasan ba mu fara ba ma bare har ki kai ga cika baki irin haka. Amma bari in fara miki da ɗan ƙaramin abu. Ina so in ga kalar reaction ɗin da za ki nuna. Sororo na ina bin sa da kallo ba tare da na ce da shi komi ba. Ba wai don bani da abin da zan ce ba, a'a, mamakin furucin da ya fito daga bakinsa nake. Kiran ɗaya daga cikin yaran da ya zo da su ya cikin siga ba tare da sun yi maganar baki ba. Bayan ya ƙaraso ya yi masa maganar da ban fahimce ta ba. Kai tsaye wurin da Nani take zaune ya nufa gami da kama ta suka yi hanyar fita waje. Rasa gane me hakan yake nufi ne sakamakon ɗaukewar wuta kaina na wucin gadi. Da sauri na kanta na riƙe ta. Muka sa ta a tsakiya, ita kuma sai faman zubar da hawaye take tun bayan farkawa ta, ko tsagaitawa ba ta yi. Da ƙyar na samu kaina har na iya cewa da shi, "Kai da Allah malam, ka sake ta, ina ruwanka da ita? Ni ce ne muku, don haka da ni za ku yi, ba ruwanku da ita, don haka ka sake ta." Wane irin tunani ne a kanki? Ko a zatonki zan fara da bibiyar ki ne ko in yi yunƙurin halaka ki kai tsaye? To ba haka nake ba. Zan fara da ruguza duk wata kafa ko wani mutum da ke ƙarfafa miki gwiwa. Zan bijiro miki da fitinu, tashin hankali, ke har ma da azaba. A hankali wanda sai kin gwammace mutuwa sau dubu, sannan zan dakata daga nan in baki damar da za mu fara bugawa wasa tsakanina da ke. Kai wane irin mutum ne? Ba na tunanin hakan, don ka fi kama da ahalin dabbobi, dabbobin ma waɗanda ba su da imani kuma suke rayuwa tare da shiɗanu. Kuma ina mai tabbatar maka da baka isa ba, ba inda za ta, kuma in har kaga ta fita to ba makawa sai dai in ba na raye sannan za ku fita da ita daga gidan nan ko kuma mu fita a tare. Na riga da na kai maƙura, ko in ce na ƙuna, ba na tsoron ƙauri. Ban ƙi ko a mutu ko a yi rai ba, ko da hakan na nufin mu duka za mu rasa ranmu ne. Daga nan fa rikici sosai ya ɓarke tsakanina da su, sai dai ina. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, duk da dai dama ƙarfin ba ɗaya ba kasancewar ni mace ce. Sun yi nasarar fita da Nani daga cikin falon. Cikin sa'a ni kuma dai nasarar janyo Elda cikin falon, ya zamana daga ni sai shi a ciki. Ganin hakan ya sa ina kuka ina ƙaraji gami da yin iyakar bakin ƙoƙarina wajen ganin na tabbatar bai samu damar da zai fita ba, amma ina, na kasa cin nasara.
Tabbacin gazawar da na samu ya sa na shaƙe Elda da dukkan sauran ƙarfina gami da kai masa duka a ko'ina na samu a jikinsa. Ina mai cewa da shi tunda har ita ta samu ta fita, to ina mai tabbatar maka da kai ba za ka fita daga cikin gidan nan ba. Kai ma sai dai gawarka ce za ta fita, in kuma ka ga hakan ta faru to ka tabbata ba na numfashi ne. Wata hankaɗa da ya yi min ce ta sanadiyyar faɗawa ta kan flower vase da ke kusa da ni, take hankalina da tunanina suka ɗauke. Numfashina ya fita burgu daga cikin gangar jikina. Ƙarar cokula kawai ke tashi cikin falon, kowa a cikinsu zuciyarsa cunkushe take da sabuwar matsalar da ta tunkaro sabuwar rayuwar da suka gina ma kansu domin jin tsoro da fargaba da suka dabaibaye rayuwarsu da tunanin ta ina ya kamata su fuskance ta, yanda za su yi maganin ta da gaggawa ba tare da ta ƙara haifar ko yaɗa wata matsalar ba. Kar ma Shuraima da abin ya zame mata zafi biyu, ko in ce ya rabu gida biyu. A gare ta gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta cunkushe, hakan ya zama sanadiyyar takurewar tunaninta guri guda. Ta ma rasa menene abin yi ko ta ina za ta ɓullo wa lamarin. Maganar Mom ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula, tana mai cewa, "Wai me ke faruwa ne? Na ga gaba ɗaya hankalinki baya jikinki. Ko lafiyayyen cokali uku baki ba, sai faman wasa kike da shi." Ba komi, kawai dai bana ɗan jin daɗin yanayin jikina ne yau. Subhanallahi, ko dai baki da lafiya ne? A'a, lafiya ta ƙalau. Ita ma ta bata amsa a taƙaice. Kin ga, faɗa min gaskiya, na san ki da nuƙu-nuƙu da barin abu a cikin ranki. Kar ma in musamman ma in baki da lafiya. Mom, kar ki tada hankalinki domin ni lafiya ta ƙalau, kawai dai canjin yanayi ne. Ok, ba damuwa. Amma ki daure ki ci abinci ko kaɗan ne. Cikin shagwaɓa ta ce da ita, "Mom, da wai zuwa zan yi in ɗan kwanta, an jima kaɗan sai in dawo in ci. Kin tabbata?" Ta jeho mata da tambaya a taƙaice. I mana, to shikenan. Da haka Shuraima ta samu damar barin dining area ɗin, ƙasan zuciyarta sai faman tiriri gami da zafi yake mata. Tamkar wacce aka hassasa wuta a cikinta ko a gangar jikinta. Mom ce ta jiyo da ganinta akan Dad tana mai cewa, "Me yake faruwa ne? Ko dai akwai abin da yake faruwa ne wanda ban san da shi ba?" Kusan ƙwarewa Dad ya don har yana haɗawa da tari, da sauri Nadine ya miƙa masa ruwa a kofi tare da zuba masa kaifafan idanuwansa. Me kika gani da ya ja hankalinki har kika yi min wannan tambayar? Wani ƙaramin murmushi ne ya kuɓuce mata, kana ta ɗora da cewa, "Kai ma in banda abinka Daddyn Shuraima, ta ya zan iya yin shiru bayan ganin abin da ya wakana a gabana? Duk wanda ya san ka ya kuma san mu'amalar gami da fahimtar juna da ke tsakaninku, da yadda kake firgicewa a duk sanda wani abu ya same ta ko da ko farcenta ne ke ciwo. Amma kalli yanzu daga kai har Nadine ba wanda ya kyakkyawan motsi a cikinku. Bare har ta samu zarafin samun kulawar ɗaya daga cikinku. Ba ma dukansu ba. Kuma sai ka ce min ba abin da ya faru in yarda, kai haba." Ta ƙare zancenta da sigar tambaya. Sai da ya fara saita hankalin shi da natsuwarsa wuri guda ya ce da ita, "Hankalina ne gaba ɗaya ya tafi kan meeting ɗin da zan halarta. Beside, menene abin damuwa don yau ɗaya kin amshe ni? Aikin da na shekara aru-aru ina yi. Ko me kenan? Ki ji da lamarin, in na dawo ma tattauna tsakaninmu da ke." Tsoro sai tana mai zuba masa idanuwanta ba tare da ta ce da shi komi ba. Kuma ba wai don ba ta da abin cewa ba ne, a'a, mamakin shi ne kawai ya cika mata zuciya fal da kuma tunanin abin da ya zama sanadiyyar aikata hakan. Maganar Nadine ce ta dawo da ita daga kallon fuskar Sadar da take na tsawon lokaci, yana mai ce mata zai shiga ɗaki ya kwanta, zuwa sallar la'asar ta tada shi ya je masallaci in bai fito ba. Da kai ta amsa masa tun kafin ya bar gun, shi ma Dad ya ɗauki wayarsa da sauran tarkacen da ya fito zai yi tafiyar da su ya yi waje abin shi. Hakan sai ya ƙara sa jikin Mom ya sanyi ba tare da ta samu wani abin yi ba illa bin su da idanuwa da ta yi kawai. Shigar Nadine ɗakin ke da wuya fuskarsa ta sauya, ɓacin rai ya maye gurbin asalin fuskarsa. Tuni idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur. Wasu jijiyoyi suka fito raɗa-raɗa tun daga kansa, wuyansa da ma gaba ɗaya gangar jikinsa.
Ƙarshe ma rawa jikinsa ya fara, da sauri ya maida dubansa saitin wardrobe ɗin da take kusa da shi. Ya fara magana muryarsa har tana shaƙewa, kuma yana magana ne cikin hargagi. Sha sha sha. In ka gama zaman da kake, sai ka fito. Sai ka fito ka bar cikin gidan nan tun kafin in ɓalla ka gida biyu in watsar da kai a banza a wofi. Kamar baƙon munafiki. Haka Iris ya fito daga maɓoyarsa, sai faman haɗa zufa yake, jikinsa ya yi sharkaf. Muryarsa na ɗan rawa ya buɗe baki yana cewa, "I'm sorry, sir. In Jesus' name, zan je in gyara kuskuren da na yi. Zan bi diddigin na'urar kamar yadda ka ce har sai na gano maka abin da ke ɓoye a cikin jejin. Amma na roƙe ka da kar ka sanar da Baba Boss wannan abin da ya wakana. Zan iya bakin ƙoƙarina wajen gyara lamarin. Na faɗa maka ka fita ka bani wuri and don't do anything as I said earlier, I will do it with myself." Idris ne ya katse shi da cewa, "Sir, please forgive me. I will make it clearly before." Kasa ƙarasawa ya sakamakon kallon da ya juyo ya bisa da shi mai ɗauke da tarin ma'anoni daban-daban, ya ɗora da cewa, "Na ce ka fita in daina ganin ka tun kafin in illata ka." Kamar tsohon munafiki haka ya kama hanyar da zai fita daga cikin ɗakin. Wata secret door ce ta bayyana wanda zai wahala mutum ya fuskanci da akwai ta matuƙar baka san da ita ba. Har ya kusa fita ya dakatar da shi ya nuna masa face. Fuskar da yake amfani da ita kafin ya shigo gidan don gudun ɓacin rana. Wacce take sak da ta Nadine ɗin, ba tare da ya iya masa magana ba saboda yadda numfashinsa da bugun zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Har ta saman rigar da ke jikinsa kana ganin alamar hakan. Dawowa ya ɗauka gami da fita ta hanyar, ita kuma ta koma inda take tamkar bata wanzu a wurin ba. Safa da Marwa kawai yake ba tare da ya zauna ba. Wata loka daga can gefen gadonsa wata na'ura ya fiddo mai ɗauke da katako da kuma wasu ƙarafuna ƙanana. Sai wata waya wacce take haɗe da headphone da mutum zai sa a kunnen shi. Tun wajen alif 1950 Turawa suke amfani da ita, duk iya bin ƙwaƙƙwafi haka ko mai bincike ba zai iya gano wani saƙo da ya fita ko ya shiga daga cikin wannan wayar ba. Hasali ma takan isar da saƙo ta mabambantan yanayi, ko dai ka tura saƙo ta sigar kiɗa ko kuma ta naɗar murya ko ta haruffa ko kuma numbers. Kuma ana kamo ta kamar yadda ake kamo tasha a gidan rediyo ne, ya danganta da yanayin da mutum ya zaɓi ya yi amfani da ita. Jikinsa sai faman rawa yake, ya fara voice message yana cewa, "Da akwai matsala, Baba Boss, da buƙatar in maye gurbin Iris, kuma na samu wasu tarin bayanai da za su kai mu ga gaci a kan ƙudurinmu da kuma manufarmu, so I need to leave this house immediately. Da zarar ka samu wannan saƙon ka neme ni. Na bibiye ka ta waccan wayar but signal ɗin ya ƙi connecting ɗinmu. Kar ka manta, zan ci gaba daga inda ya tsaya." Har kimanin wajen sa'a 4 yana abu ɗaya, ya kasa tsugunne ya kasa zaune. Duk ya hana kansa zarafin da zai huta ko ya samu nutsuwar ruhi da gangar jikin shi. A hargitse ya juyo sakamakon ganin alamun nemansa da ake ta wayar sirrin da ke hannunsa. Jikinsa har rawa yake wajen ƙoƙarin connecting ɗin kiran yadda zai samu damar ganin wanda ya kira sa. Shi ma ya gansa sosai ta hanyar yin amfani da projector. Bayan bayyanar wanda ya kira shi, kallon fuskarsa ya sau ɗaya kawai ya kau da kai ba tare da ya ce masa komai ba. Murmushi ɗan dattijon ya saki wanda ya ƙara bayyanar da tsantsar haiba, dattako gami da kamala a saman fuskarsa. Gefe da gefen dattijon Turawa ne, sai faman kai da kawowa suke, kowa na harkar gaban shi. Hakan ya tabbatar da ba a wannan ƙasar yake da zama ba. Yadda ya kasa yi masa magana shi ma haka ya tsira masa idanuwan shi ba tare da ya ce da shi komai ba. Sai da ya ɗauki wasu daƙiƙu kafin ya iya control ɗin halin da yake ciki. Har ya samu zarafin yi masa magana da cewa, "Ka samu saƙona kuwa?" Shi ma a taƙaice ya ba shi amsa da "I, amma na yi mamaki ganin hankalinka kwance kamar ba abin da ya faru duk da yana barazanar tarwatsa mana shirin da muka shirya tsawon shekaru 15. Tun kafin saƙonka ya riske ni muka yi waya da Iris. Ya faɗa min duk irin kuskuren da ya yi, to dama shi ka san shi ba shi da abin da ya ƙware kamar aikata shiririta a rayuwarsa. Meye hukuncinka ko matsayar da kake ganin ya kamata mu yi amfani da ita?"
Tun kafin kwaɓar mu ta yi ruwa. Ba laifi, za ka iya bibiyar dajin don son gano abin da ke a ɓoye a cikinsa. Amma maganar barin gidan ka ɗan dakata, kar mu yi gaggawa. Da sauri ya ɗago idanuwansa ya zuba masa su yana mai cewa, duk wani abu mai muhimmanci da muke buƙata mun same shi, to zaman me zan ci gaba da yi a gidan? Sai da Baba Boss ya haɗe rai sannan ya maida masa da martani ta hanyar cewa, ba na son gaggawa. Abin da na ce da shi za ka yi aiki kawai don gudun ƙara maimaita wani kuskuren. Yadda ka ce haka za a yi, amma zan iya tunkarar dajin a yau ko ba yanzun ba. Kar ka soma bin hanyar nan yanzu, domin kafin ka kai ko samo wani abu mai mahimmanci yamma ko in ce dare ya yi. Don haka ka bari har zuwa gobe in Allah ya kai mu sai ku tafi da Aries. Da sauri ya jefo masa da tambaya, Aries kuma? Bayan duk irin aika-aikar da ya aikata kuma sai a ƙara haɗa ni da shi? Eh, zai taimaka maka ko yaya ne, kuma ko ba haka ba ai muna yi masa fatan ya shiryu. Kaga kenan dole sai mun riƙa jan shi a jikinmu sannan haka za ta faru. Bai iya sake ce masa komai ba sai fatan alkhairi da ya yi masu gami da nasara samu abin da suke zato a gobe in Allah ya kai mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.